Za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Musa Bala.
Musa Bala. Shekarunka na?
22.
A ina kake da zama?
Lushi.
Lushi. Ga kana ofishin rundunar 'yan sanda nan shashe na bincike a caji office na E Division, that is Yalwa Divisional Police Headquarters. Ni sunana CSP Ahmed Mohamed Wakil. Ni ne jami'i mai hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Bauchi. Ko za ka iya gaya mana me ya faru aka kawo kana?
Ana akan case ɗin robbery ne.
Ok, ana zargin ka da case ɗin robbery. Ka yi participation a robbery?
Eh.
Ok, ku ne kuka je kuka shiga hostel ɗin matasa a nan Federal Polytechnic Bauchi ko?
Eh.
Me da me kuka ɗauka lokacin da kuka shiga?
Wayoyi ne.
Wayoyi kaman guda nawa?
Ai abun an dai je da yawa, kowa da ba wai an tsaya an yi abun.
Kaman ku nawa kuka je?
Gaskiya muna da yawa.
Kun kai nawa?
Za mu kai kusan 20, za mu kai 20 ko.
Ku za ku fi 20? Daga ina kuka taso har kuka zo wannan wajen kuka je kuka yi wannan fashi?
Mu mun taso daga Lushi ne, muka haɗu a bayan gefen can gaban rafin zurfi.
Waye ne gang leader ɗinku?
Wasu yaran Birshin Fulani ne.
Su suka ba ku shawaran akan cewa ku shiga?
Da yaran Gwallameji.
Da yaran Gwallameji. Da ku je ku yi me? Ka gaya mana me ya faru daga farko yadda aka fara.
Yaran Birshin Fulani, Dadi. Shi ya kira mu akan da mu yi laifi a Gwallameji. Da yaran Birshi Gandu, da yaran Gwallameji. Da yaran Lushi. Sai muka haɗu muka je muka aikata laifin.
Ok, shi Daɗin shi ne ya kira ku a waya?
Eh, mu dai da shi muka yi waya.
So ya ce muku ku je ku yi me?
Da mu je mu yi laifi a Gwallameji.
Wani irin laifi?
Robbery.
Robbery. Da me kuka ɗauka kuka shiga wajen yaran makaranta?
Adda ne.
Adda da me?
Toci.
Adda da toci. Amma me ya baku yakinin akan cewa kun je wajen yaran makaranta za ku iya ɗaukan wayoyinsu, kuma gashi a cikinsu akwai yaran da aka same su da rauni a jikinsu? An sare su da adda da su sun ji ciwo. Ya aka ya faru har haka je aka je har haka?
Saboda mun je da yawa ne, muna ɓalla ƙofofin.
Ya kuka yi? Ya kuka yi? Ka bani labari full abin da ya faru.
Muna ɓalla ƙofofin, muna shiga, muna ɗauka waya ne.
Ok, bani labari abin da ya faru. Daga ina kuka haɗu, kuka taso daga ina, kuka je ina, ina kuka fara shiga, wayoyi nawa kuka samu, ku nawa kuka yi, ka iya kira mun sunayensu, shine abin da nake so sai.
Suna wanda muka yi abin.
Kuka je kuka yi tare da su wanda ka za ka iya tunawa.
Akwai ni Musa. Ga Abbas.
Abbas wannan?
Eh.
Ok.
Ga ma akwai Mansur a ciki.
Mansur waye?
Mansur Yakubu.
Kai me sunan da ake kiranka, nickname ɗinka?
Baban Nani.
Baban Nani.
Eh.
Shi kai kuma fa?
Abi.
Sunan ka waye?
Abi ake ce mu.
Ok, Abi. A ina kake da zama?
A Lushi nake ne.
Kai ma a Lushi kake da zama? Ok, to, ina jin ka.
Akwai Dadi.
Dadi.
A Birshin Fulani. Akwai Baki.
Baki.
Akwai Soja.
Akwai Soja.
Akwai Basilu a Birshi Gandu. Wannan shi ya san da yaron Birshi Gandu. Akwai Maddi. Akwai Yaro Yelo. Akwai Bello. Akwai Popo. Akwai Alkeli. Akwai Muktaru. Akwai Janwuya. Sani. Sani Janwuya. Ni wanda zai gaskiya in tuna, amma sauran yaran da suka zo din, yaran Birshin Fulani su suka sassan sauran yaran.
Ok. To dama shi ne farko kuke zuwa wannan wajen ko kuma dama kuna zuwa kuna ma su yaran makaranta sata?
A gaskiya ana zuwa nan gurin.
To don me yasa kuka je da wuƙa?
Abin da ya sa muka je da adda, ko da da a bi mu haka. Faɗa da mutane haka.
Ok. Banda adda fa, da me da me kuka je?
Ni dai iya adduna ne ko da toci.
Adduna da toci. Sata na nawa kuka yi ka taɓa idan akwai sunanka a cikin wayan da muke nema?
Na biyu kenan ne gaskiya.
Ok, lokacin da aka kama ka na farko da aka kai ka caji office, daga caji office aka kai ka kotu. An kai ka prison?
An kai ni prison.
Ya aka yi ka fita?
An ɗaure ni.
Shekara nawa?
Shekara 5.
Shekara 5. Kuma ka zauna a gidan wakafin har shekara 5?
Ai akwai abin da aka rage a ciki.
Ok, shekara nawa aka rage maka?
Mun dai shekara 2 ne na ga da wani abu, ko 2 ne ma.
Ya aka yi ka fita?
Sarƙa ne ne ƙari.
Ok, shekara 2 aka yanke maka? So duk bayan ka taɓa zuwa gidan wakafi kuma me yasa baka yi tunanin akan cewa tunda na taɓa zuwa gidan wakafi kuma gidan wakafi gidan gyaran hali ne, ai ya kamata yanzu sai ka gyara halinka, to me yasa ka ki gyara halinka?
Wallahi tsautsayi ne kawai ba.
Eh?
Tsautsayi ne kawai ba.
Yanzu kuka saci wayan ma wa kuke kaiwa kuke sayarwa?
Akwai wani a gudun ana ce mai Sani.
Sani, okay. Shi kuke kaiwa wayan ya sayar?
Eh.
Okay, nawa nawa kuke sayar masa?
Duk yanda ya ta kama na siya ne. Yanayin waya ne, duk yanda ya ta mai kyau da a yi magana da shi ya siya ne.
Okay, to kun sayar da wayan me kuke da kuɗin?
Kashewa kawai ake buga, iyakaci a sai kayan sawa.
Baka da mata ne?
Ba ni da mata.
Baka da yara ne?
Ba ni da yara.
Sai me kake da shi? Kana da budurwa ko kuma kana shaye-shaye?
Ba na shan komai, iya mama nake da shi.
To me kake da kuɗin?
Iya kayan sawa kawai nake siya.
Kai kuma fa? Me sunanka?
Sunana Abbas.
Abbas waye?
Abbas Awwal.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 20.
A ina kake da zama?
A Lushi.
Lushi?
Eh.
Ta ina a Lushi?
A Lushi kusa da station, jikin gidan ruwan nan.
To amma me kai yanzu ga kana ofishin rundunar 'yan sanda nan E Division Yalwa?
Eh, mun je tokara ne.
Tokara?
Eh.
Ok, ku ne dama wanda ake kira 'yan tokara?
Eh.
Ok, da ya kuke yin tokara?
Eh, muka je. Da muka tashi daga nan muka tafi. Muka je yaran Birshin Fulani abokan wannan. Su suka ɗebo mana addunan. Wannan aka shiga. Duk wanda ya ba da wayan shi. Wani kuma in bai bayar ba, in yayi taurin kai, ya sare shi.
Za a sare shi. Ok. So muna nawa kuka sara 'yan sandan, 'yan students ɗin, 'yan makaranta?
Ni da aka je, ka san wani suna ciki ne, wasu suna waje. To ni ban shiga ciki ba, ni ina waje ne.
Ok. To wayoyi guda nawa kuka sata jiya?
Gaskiya ban san wayoyi nawa aka ɗeba ba. Gaskiya an ɗe, amma gaskiya an ɗebi wayoyi da yawa kan. Amma inda ke ban shiga ba, ban san iya wayoyin.
To in kun saci waya ina kuke kaiwa?
A ni wannan ne farkon yi na.
To ina da ina kuke kaiwa kuke za kuke sayarwa?
Gaskiya ni da ke ban saba ba dai, wannan ne suka saba.
Okay.
Su sun san inda suke.
Kai ka taba zuwa gidan wakafi?
A'a, ni ban taɓa zuwa ba.
Baka taba zuwa ba? Ye, wannan shine kama ka na farko?
Eh, wannan shine kama na farko.
To me yasa kake sata?
Ni ban taɓa sata ba wata sa'a wallahi.
Sai me kake to?
Ya, ni aikin iron bender nake.
To me ya haɗa ka da yin tokara?
Ni wannan farkon abun da ya haɗa ni da shi akan mun ran Alhamis mun je cikin ATV mun yi national ID card. Da muka yi national ID card sai ya ce mun akwai inda za mu je da daddare raka shi. To da muka je Birshin Fulani. Da muka je Birshin Fulani muka haɗu da yaran Gwallameji. Muka haɗu da yaran Gwallameji aka zo nan.
A ina kuka zo na kuka shirya wannan shirye-shiryen yadda za ku yi?
A ni ban san gaskiya inda suka shirya ba, ko ya kira ni ya ce mun za mu je wani guri.